بسم الله الرحمن الرحيم. وتفقد الطير فقال ما لي لا أرى الهدهد أم كان من الغائبين. لأعذبنه عذابا شديدا أو لأذبحنه أو ليأتيني بسلطان مبين. فمكث غير بعيد فقال أحطت بما لم تحط به وجئتك من سبإ بنبأ يقين. إني وجدت امرأة تملكهم وأوتيت من كل شيء ولها عرش عظيم. وجدتها وقومها يسجدون للشمس من دون الله وزين لهم الشيطان أعمالهم فصدهم عن السبيل فهم لا يهتدون. ألا يسجدوا لله الذي يخرج الخبأ في السماوات والأرض ويعلم ما تخفون وما تعلنون. الله لا إله إلا هو رب العرش العظيم. قال سننظر أصدقت أم كنت من الكاذبين.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور مهدفاتها، فإن كل مهدفة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna daɗa godiya ma Allah subhanahu wa ta'ala bisa waɗannan ni'imomi da Allah ya ni'imtar da su a kanmu na rayuwa da dama da lokaci. Kamar yadda aka ambata cewa insha Allahu yau a daidai wannan lokaci za mu ɗora akan darussan da muke gabatarwa a wannan farfajiya ta CCOG a nan babban birnin Niamey na jamhuriyar Nijar. Jiya Mun tattauna kan abin da ya shafi bauta ma Allah da kuma kaɗaita Allah subhanahu wa ta'ala da bauta. Cewa bautar Allah ita ce manufa, dalili da ya sa Allah subhanahu wa ta'ala ya halicci bayansa. Wannan bauta ba za ta cika ba har kuma sai an kaɗaita Allah subhanahu wa ta'ala da wannan bauta. Daga cikin abin da zan mana nasiha a kai a daidai wannan lokaci shine, ita kuma wannan bauta da muka yi magana a kanta ba za ta taɓa tabbatuwa ba dole sai da ilimin addini. Idan ka fahimci cewa manufar da ta sa Allah ya halicce ka shine don ka kaɗaita shi da bauta, to kuma ka sani cewa wannan bauta da aka ce don ita aka halicce ka, idan kuma baka tsaye da bautan nan ba, ba za ka rabauta a gaba ga Allah ranar alkiyama ba. To ka sani wannan bauta kuma ba za ta yiwu ba sai da ilimin addini. Wadda bai tashi don neman ilimin addini ba, bai shirya mai bauta ma Allah ba. Wadda bai tashi wajen neman ilimin addini ba, to bai ma shirya cewa zai bauta ma Allah ba. Ba za ka taɓa bauta ma Allah da jahilci ba, kuma wannan bautan ya zama karɓaɓɓe a wajen Allah. Da Allah subhanahu wa ta'ala ya shar'anta mana addini, ya kuma ɗora mana kaɗaita shi da bauta shi kaɗai ba abokin tarayya, sai ya yi wahayi wa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da wannan shari'a, alƙur'ani da sunna, na yadda za a bauta ma Allah, yadda za a yi da'a ma Allah. Abin da ya fara sauka a ƙur'ani shine ka tashi ka yi karatu. Ka tashi ka yi karatu. Abinda Allah ya fara saukarwa a ƙur'ani, abu na farko shine ka tashi ka yi karatu. Ka tashi ka yi karatu. Ashe manufar halittar mu shine mu kaɗaita Allah da bauta. Ta wace hanya za mu bi mu kaɗaita Allah da bauta? Shine mu tashi mu nemi ilimin sanin Allah, wane ne Ubangijinmu, wane ne abin bautarmu, yaya za mu bauta ma Allah. Da Allah ya aiko mala'ika Jibril zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, abin da aka fara saukar wa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam shine ka tashi kai karatu. Idan za a ce wa annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ka tashi kai karatu, to ina ni ko kai? Idan da kuma addinin zai yiwu, idan da kuma wannan bautan za ta yiwu ko ba a tashi an yi karatu ba, to manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam shi ya fi cancantar ya bauta ma Allah ko bai yi karatu ba. Amma tun da aka ce ya tashi yi karatu, wannan ya nuna cewa addinin musulunci ba zai yiwu ba, wannan tsaye da bautar Allah ba zai yiwu ba, kada Allah da bauta ba zai yiwu ba, dole sai ka nemi ilimin addini. Yana daga cikin mafi falalan ibadodi neman ilimin addini. Neman ilimin addini ibada ne. Yana daga cikin manyan ibadodi da ake samun kusanci a wajen Allah da shi, shine tashi don neman ilimin addini. Ba za ka taɓa bauta ma Allah, bautar ka ta zan bauta karɓaɓɓiya a wajen Allah ba, dole sai da ilimi. Dole sai da ilimi. Kar ka yi addini kawai yadda ka ga mutane suke yi ka ce kai ma haka da ka yi. Koya ake yi. Wannan kuma tsari ne na Allah. Duk abin da Allah ya shimfiɗa wa bayi a rayuwa, bayin sun yadda wannan abun koya ake yi. Ɗinki koya ake yi.
Saƙa koya ake yi, tuka mota koya ake yi. Mafi ƙarancin abin da kake ganin kamar bai da wahala shine shara. Shara idan baka iya ba, in an baka tsintsiya kai sharan wajen ba zai kyau ba. Ɗaura zani mata koya suke yi, ɗaura ɗan kwali koya ake yi, wannan hula a karya a sa a kai koya ake, wanda bai iya ba bai isa ya karya hulan ya sa a kansa ba. Komai koya ake yi. Ba zai yiwu ka yarda cewa komai za ka je ka koya ba. Addini ne ka ce kawai kai yadda ka tashi kaga ake yi haka kai ma za ka yi, ba zai taɓa yiwuwa ba. Ba zai taɓa yiwuwa ba. Yana daga cikin abin da mutane suke jefa kansu a ciki na damuwa a game da al'amarin addininsu. Sai ka ji mutum yana cewa malamin nan suna ruɗa mu, malamin nan suna gwara kanmu. Akwai matsalar addini wadda in baka yi karatu mai zurfi ba, ba za ka sani ba. Amma da yawa abin da yake tasowa, ka ji mutane suna cewa malamai suna gwara kanmu, ba gwara kanku suke yi ba, kai ka gwara kanka da kanka, don ka ƙi ka tashi kai ka san addininka. Duk abin da ake buƙata a rayuwa, mutum idan ɓangaren rayuwarsa ne, kowane abu na ilimin rayuwa zai nema, amma sai ka samu ilimin addini ba yi da gwargwadon ilimin ɗan firamare a addininsa. Duk abin da za a nema a rayuwa zai tashi ya nema, duk abin da ake so a sani a rayuwa zai tashi ya sani, amma addini inda za a kawo ilimi na firamare ko naziri a addini ba yi da shi, to yaya ba za a gwada kanka ba? Ba za ka iya ɗaukan wani abu na ilimin addini ka karanta ka fahimta ba. Allah kaɗai ya san iya adadin wadda za ka yi karatu a hannunsu a cikin garin nan har kai ma ka zama malami, adadinsu Allah kaɗai ya san iyakacinsu. Babu wani fanni na ilimi duk zurfin ilimin da a cikin garin nan ba za ka samu wadda zai koyar da kai ba. Ashe dole ne akan kowane musulmi ya tashi ya nemi ilimi daidai gwargwadon abin da Allah ya sauƙaƙe mishi. Dole ne kowane musulmi ya tashi ya nemi ilimi gwargwadon abin da Allah ya sauƙaƙe mishi, musamman farillan ainihinsa. Yayi za ka bauta ma Allah? Ka dubi yadda mutanenmu suke shiga masallaci da yadda suke sallah. Idan mutum ya tsaya kawai a cikin sahu, za ka gane tsayuwan da ya yin kawai ya ɗauka yadda ake tsayuwa a ƙofar gida haka ake tsayuwa a masallaci. Masallaci ba gidanka ba ne, ɗaki ne na Allah. Daga lokacin da ka tashi za ka tafi masallaci, shari'a ta yi maganan yayi za ka tafi masallacin. Annabi ya ce kar ka yi sauri gudu-gudu zuwa masallaci, in ka je za ka shiga da kafa kaza, in ka shiga ga yadda za a tsaya. Duk motsin da za ka yi a masallaci yana cikin karatu. Ka faɗi kai ne ka sani a cikin karatu game da abin da ya shafi shiga masallaci. Azuminka, dukkan waɗannan ibadodi da suke dole a kanka, dole ka tashi ka nemi ilimin addini domin ka san yayi za ka bauta ma Allah. Ka zama babban malami a cikin al'umma, wannan wani abu ne daban, amma dole ka nemi ilimin da za ka bauta ma Allah. Dole ka nemi ilimin da za ka bauta ma Allah. Dole ka nemi ilimin da za ka bauta ma Allah. Abinda muka ambata cewa Allah ya halicce mu ne don mu kaɗaita shi da bauta. In uwana masu albarka, mu sani cewa wannan bautan ba za ta taɓa tabbatuwa ba, dole sai mun nemi ilimin yayi za a bauta ma Allah. A musulunci akwai karatun shiga bayan gida. In za ka yi tsarki, da wace ƙafa ake shiga bayan gida, Da wace kafa ake zuwa a fita a bayan gida, in an shiga bayan gida yaya ake tsuguno, duka musulunci ya zo da shi. Dole ka tashi ka san addininka, dole ka nemi ilimi. Ita kuma rayuwar duniya, ɗaya daga cikin abin da zai maka setin rayuwar duniya ka tafi cikin taka tsantsan kuma a cikin basira, wallahi shine ilimin addini. Ka nemi ilimin addini daidai gwargwadon abin da za ka iya. Ka nemi ilimin addini. Duk abin da kake buƙata a koya maka daga baƙaƙe, yadda za ka haɗa baƙaƙe ka iya karatu, duk littafin da ka ɗauko kana da malamin da za ka je gaban ya koyar da kai. Kar ka yadda ka yi wasa da wannan dama. Kar ka bauta ma Allah a cikin jahilci. Kar ka bauta ma Allah da abin da Allah bai ce ka bauta mishi da shi ba. Ka bauta ma Allah bisa basira. Ka bauta ma Allah a bisa ilimi. Wannan shi zai sa ka tabbatar da abin da aka halicce ka domin sa. Duk abin da mutum zai sani a rayuwar duniya, duk abin da mutum zai karanta a rayuwar duniya, duk ilimin da mutum zai nema a rayuwar duniya, za ka samu ilimin addini na daidaita mishi wannan abu. Idan mutum ma'aikaci ne a ofis ɗinsa, za ka samu ilimin addini yana daidaita mishi yadda zai gudanar da ofis ɗinsa. Idan mutum ɗan kasuwa ne, za ka samu addini yana daidaita mishi yadda zai gudanar da kasuwancinsa. Tsakanin mutum da iyalansa, addini na daidaita mishi yadda zai gudanar da gidansa. Tsakaninsa da makwabtansa, addini na daidaita mishi yadda zai zauna da makwabtansa. ‘Yan uwansa, addini na daidaita mishi yadda zai zauna da makwabtansa. ‘Yan uwansa na jini, yadda zai zauna da su, iyayensa. Duk abin da ka ɗauko a rayuwar duniya, tafiya wannan in za ka yi, musulunci sai da ya zo da ladubban yadda za ka yi tafiya. Idan mutum ya karanta addini, ya fahimci addini, karatun addini yakan daidaita mishi rayuwarsa, ya yi rayuwarsa lafiya, ya haɗu da Allah lafiya. Yanzu kalli ɓangaren iyaye. Allah ya ce wa wasainal insana bi walidayhi husna.
ووصينا الإنسان بوالديه حسنا حملته أمه كرها ووضعته كرها وحمله وفصاله 30 شهرا حتى إذا بلغ أشده وبلغ 40 سنة قال رب أوزعني أن أشكر نعمتك التي أنعمت علي وعلى والدي وأن أعمل صالحا ترضاه وأصلح لي في ذريتي إني تبت إليك وإني من المسلمين.
Allah ya ce wa wasainal insana bi walidayhi husnan. Allah ya ce mun yi wasiya ma ɗan adam game da sha'anin mahaifansa, uwa da uba. Allah ya ce ya kyautata musu iyakar kyautatawa. Allah ya ce hamalatu ihsana wa wasaina al-insana biwalidayhi ihsana. Allah ya ce mun yi wasiya wa ɗan adam game da sha'anin mahaifiyarsa da mahaifinsa. Allah ya ce ya kyautata musu iyakar kyautatawa. Allah sai ya ce hamalatu ummuhu kurhan wa wada'athu kurha. Allah ya ce saboda mahaifiyarsa ta ɗauke shi a cikin cikinta a cikin wahala da kunci, ta kuma zo ta haife shi a cikin wahala da kunci. Wa hamluhu wa fisaluhu 30 shahara. Allah ya ce tun daga ɗaukan cikin ɗanta har zuwa ta haife shi, ta shayar da shi zuwa lokacin da za ta yaye shi, Allah ya ce wata 30 ta yi tana wannan hidimar. Idan ku biyar mahaifiyarku ta haife ku, kowane ɗaya a cikinku sai da ta yi wata 30 tana hidima da shi, kuma ba albashi ake biyan ta ba. Wata 30, wata 9 ta yi tana yawo da kai a cikinta, wata 9 ta yi tana yawo da kai a cikinta.
Akwai abubuwan da a ɗabi'arta tana sha'awansu, tana son su, sanadiyar wannan juna biyun ta daina sha'awarsu. Akwai abubuwan da take sha'awa, ita kanta tana kunya a ganta tana mu'amala da wannan abun. Akwai uwar da in cikin al'amarinsa ya motsa, wata zarnin bayan gida take sheƙa tukunna ta samu kwanciyar hankali. Wa wada'atu kurha, Allah ya ce kuma ta zo ta haife ka a cikin wahala. A wata aya Allah ya ce wahalan ala wahalin, rauni kan rauni, wahala kan wahala, ta zo kuma ta ci gaba da shayar da kai. Uwa idan ta haifi ɗanta, idan da za su tashi daga nan Niamey zuwa Maraɗi, har a isa Maraɗin shi ɗan akan cinyar da yake, ba akan siddin mota yake ba. Banda kuma bayan yayewa za ta ɗauki shekaru kamar 5 ko 7, duk rigan da kaga ɗanta ya sa ita ta wanke rigan, matuƙar ba mai hali ne wadda zai ɗauka mata, wadda zai mata wannan hidiman ba. Idan ka karanta ilimin addini, duk da karatun ƙur'anin ka ya biyo kan wannan ayan, sai ka ga kana ƙara son mamanka. Ko ba kai ka karanta ayar ba, a wayar ka ka kunna ko wani alaramma na karantawa, in ya biyo kan wannan ayan sai ka ji ka ƙara son mahaifiyarka, saboda ayar kullum tana tunasar da kai wannan ɗawainiya da mahaifiyarka ta yi da kai da kai da ‘yan uwanka. Kuma irin wannan ayan suna nan da yawa a Ƙur'ani, duk ta inda aka ɗauko Allah sai ya tare ka ya ce maka ga ɗawainiyar da mahaifiyarka ta yi da kai. Sanin ilimin addini zai masu rayuwarka. Sai ka ga idan kana jami'a ne kana sauraron irin waɗannan ayoyi, kana roƙon Allah ya taimake ka ka gama da sakamako mai kyau, ka samu aiki don ka yi sauri ka je ka taimake ta. Idan mahaifi ne da ya haife ka, sai ka ji Allah yana cewa wal mauludi lahu rizquhunna wa kiswatuhunna wal walidatu yurdi'na.
والوالدات يرضعن أولادهن حولين كاملين لمن أراد أن يتم الرضاعة وعلى المولود له رزقهن وكسوتهن بالمعروف لا تكلف نفسا إلا وسعها لا تضار والدة بولدها ولا مولود له بولده وعلى الوارث مثل ذلك فإن أرادا فصالا عن تراض منهما وتشاور فلا جناح عليهما أن يتراجعا بينهما بالمعروف.
Allah ya ce wal mauludi lahu rizquhunna wa kiswatuhunna bil ma'ruf. Allah ya ce shi kuma wadda aka ba haihuwa, uba kenan, Allah ya ce tufa na abin da aka haifa da shi da mahaifiyarsa, abincinsu, Allah ce shi kuma zai ɗauka ya ci gaba da ɗaukan ɗawainiyarsu. Wal mauludi lahu rizquhunna wa kiswatuhunna, tufansu, abincinsu, ɗawainiyarsu, Allah ya ce haka zai ci gaba da ɗaukan wannan ɗawainiyar. Yanzu da safe muna jami'a nake gaya ma ɗalibai, wani a cikinku yanzu haka abinda mahaifinsa yake kashewa akan karatunsa, mahaifin bayi kashe wannan kuɗin makansa. Na ce a cikinku akwai wadda rigar jikinsa ta fi rigar jikin babansa. Mahaifin duk abin da zai samu damuwansa ya yi ta biyan kuɗin jami'ar don ka gama kai ma ka zan mutum nagartacce. Ya kamata mutum ya manta da mahaifinsa? To yanzu akwai wani lakcara da zai shigo aji ya zo ma lakca ya ce ka tuna mamanka ta ɗauke ka a ciki da wahala kaza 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 kaza. Alƙur'ani ne zai ma wannan setin.
Ka na digiri ko kana karatunka na ko menene, kuma kana neman ilimin addini, to wannan ilimin addinin shi zai dinga tunasar da kai yaya ya kamata ka yi rayuwa, yaya ya kamata in kana karanta Alkur'ani sai Ƙur'ani ya ce ga matsayin mahaifiyarka, ga ɗawainiyar da mahaifiyarka ta yi da shi. Ƙur'ani sai ya tuna ma yadda mahaifinka ya dinga biyan kuɗin makaranta tun kana firamare har ka je sakandare har ka je jami'a, suturarka, abincinka. Ƙur'ani sai ya yi ta tuna ma, sai ka ga mutum ya tashi da tausayin iyayensa. Idan babu ilimin addini, in ba ilimin addini, ba za ka san waɗannan abubuwan ba. Ba za ka san waɗannan abubuwan ba. Allah ya ce wa abudullaha wa la tushriku bihi shay'a wa bil walidayni ihsana wa bil qurba.
واعبدوا الله ولا تشركوا به شيئا وبالوالدين إحسانا وبذي القربى واليتامى والمساكين والجار ذي القربى والجار الجنب والصاحب بالجنب وابن السبيل.
Wa ma malakat aymanukum.
وما ملكت أيمانكم.
Inna Allah la yuhibbu kulla mukhtalin fakhura.
إن الله لا يحب كل مختال فخورا.
Allah ya ce wa abudullaha wa la tushriku bihi shay'a, ku bauta ma Allah, kar ku yi tarayya ma Allah da komai. Dama wannan shine karatun farko a musulunci, bauta ma Allah, kar a yi ma Allah tarayya. Allah sai ya ce wa bil walidaini ihsana. Allah ce kuma uwa da uba ku kyautata musu iyakar kyautatawa, ku kyautata musu iyakar kyautatawa. Wa bil qurba, Allah ce ƴan uwanku na jini, Allah ce ku kyautata musu iyakar kyautatawa. Wal yatama, Allah ce marayu waɗanda iyayensu maza suka mutu suka bar su, Allah ce ku taimake su, ku shiga cikin rayuwarsu, ku tallafa musu, ku agaza musu. Wal masakin, Allah ce miskinai waɗanda ba su da shi, Allah ce su ma ku taimake su iyakar taimako. Wal jari bil qurba, Allah ce da kuma makwabci na jini. Kun fito daga family ɗaya, ɗan babbanka ne ko kawunka ne ko ɗan kawunka ne, wani dai wadda kuke da dangantaka, sannan kuma sai kuka zo kuka haɗu a Niamey, anguwanku ɗaya ko ofis ɗinku ɗaya. To bayan ɗan uwanka ne na jini yana da haƙƙi, sake haɗuwarku a maƙwabtaka, Allah ce shi ma a ƙara kula na musamman. Shi ne waljari bil qurba. A can ya ce wabi bil qurba, ɗan uwa na jini a kyautata mishi. Nan kuma ya ce wal jari bil qurba, makwabcinka ne kuma ɗan uwanka ne. To yana da bambanci da ɗan uwanka da shi kuma ba makwabcinka ba. Wal jari junubi, da kuma makwabci na nesa, ma'ana makwabci ne anguwa ɗaya, ga gida ga gida, ko wajen sana'a ɗaya, amma kuma ba dangantaka. Allah ce shi ma a kula da shi iyakar kula. Wa sahibi bil jambi, wadda ake tafiya tare da shi. Waɗansu malamai suka ce sahibu bil jamb matarka, waɗansu suka ce as-sahibu bil jamb shine abokin tafiya ko da a hanya aka haɗa. Kun tashi da mutum daga nan za ku tafi Maraɗi a mota, fasinja ne kai ma fasinja ne, baka san shi ba bai san ka ba. Wannan tafiya da ta haɗa ku a mota ɗaya, Allah ya ce to na ƙulla wata sabuwar alaƙa. Kar a je Doso a tsaya za a ci abinci, kawai ka wuce ka fita ka je ka sayi abinci ka ci. Allah ya ku tafi tare da shi. Kar ka je ka sayo lemo da ka sha, ka sayi naka kai kaɗai. Wannan abokin tafiyan kan Allah ya ce yanzu ya zama ɗan uwanka. Lokacin da zaka fita a mota sai ka ce mishi wani tashi mu je mu ci abinci. Don Allah banda addini akwai mai wannan tsari? Wabni sabil, matafiyi wadda guzurinsa ya yanke, Allah ce shi ma ku taimake shi iyakar taimakawa. Wa ma malakat aymanukum, abin da damar ku ta mallaka, bayinku, kuyanginku, dabbobinku.
Allah ce ku taimaka musu iyakar taimakawa. Wato ‘yan uwa, idan mutum ya karanta ilimin addini, duk abin da zai yi a rayuwarsa za ka ga addinin yana daidaita mishi wannan abu. Shi yasa idan mutum bai san addini ba, ya ce duniya yake so ya sani, to za ka samu ya yi nisan kiwo a cikin ɓata. Abu na farko, ‘yan uwa, shine neman ilimin addini. Ka yi ƙoƙari ka tashi, ba a girma wa neman ilimin addini, ba a makara wa neman ilimin addini, ba a makara wa neman ilimin addini. Wannan bauta da Allah ya halicce ka don ita ba za ta tabbata ba dole sai da ilimi. Baka da hanzari, baka da uzuri, kana tare da waɗanda za su karantas da kai, ka ƙi neman ilimi, ka je gaba ga Allah subhanahu wa ta'ala ranar alkiyama, ka ce kuma zai karɓi hanzarinka na rashin sanin addininka. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce, man salaka tariqan yaltamisu fihi ilman sahhala Allahu lahu tariqan ila aljanna. Annabi ya ce duk wanda ya kama hanya da niyyar tafiya ne, Allah zai sauƙaƙe mishi hanyar shiga aljanna sanadiyar tafiya neman ilimi da ya ɗauka. Wa innal mala'ikata lataba'u ajnihataha li talibil ilm. Annabi ya ce mala'iku suna sassautar da fukafukansu, ma'ana suna sara ma duk wani ɗalibin ilimi riban bima yasna, saboda yarda da abin da yake aikatawa na neman ilimi. Abu na biyu shine bauta ma Allah. Yadda muka ambata shine dalilin halittar mu. Abu na biyu muka ce ba zai yiwu ka tabbatar da wannan manufa da ta sa Allah ya halicce ka ba, dole sai da ilimi. To abu na uku shine kuma a cikin rayuwar ɗan adam yana daga cikin manyan ababa da ke kashe gwiwan mutum wajen bauta ma Allah shine neman mata. Neman mata. Wannan manufa da ta sa Allah ya halicce ka don ita, ka shiga harkar neman mata, to yana da wahala ka iya sauke wannan nauyi da Allah ya ɗora maka. Shi zina, harkar mata, yana da wani virus a cikinsa, kuna ce mishi virus. Yana da wani virus a cikinsa, wato zina yana da wani illa, wani dafi da idan ya harbi mutum, wallahi in ba gudumawar Allah ba, yana da wahala ya sake dawowa hanya. Shi yasa wurare a cikin Alkur'ani Allah in ya zo maganar zina sai ya ce akwai ciwo a ciki, akwai ciwo. Ya nisa annabi lastun.
يا نساء النبي لستن كأحد من النساء إن اتقيتن فلا تخضعن بالقول فيطمع الذي في قلبه مرض وقلن قولا معروفا.
Allah ya kira matan Annabi sallallahu alaihi wasallam da dukkan matan mu'minai. Allah ya ce lokacin da za ku yi magana da mazajen da ba naku ba, kar ku yadda ku gyara muryar ku ta yi laushi. Allah ya ce fa yatma alladhi fi qalbihi maradun, har wadda zuciyarsa take da ciwo ya sa wani tsammani. Waye zuciyarsa take da ciwo? Mazinaci.
إلا قليلا.
Allah ya ce
أينما ثقفوا أخذوا وقتلوا تقتيلا.
Allah ya ce la in lam yantahi al munafiquna walladhina fi qulubihim maradun. Allah ya ce idan munafukai ba su hannu ba, walladhina fi qulubihim maradun, da waɗannan da zukatansu yake da ciwo, To waɗannan da zukatansu yake da ciwo su ne mazinata. Zina yana da wannan ciwo, amin. Zina yana da wannan ciwo. Idan ya sarkafe ka, yana da wahala ka iya tsayuwa ka bauta ma Allah. Yana daga cikin sharrin zina, idan mutum neman mata ya kama ransa, to duk wani saƙon Allah bai ganin girmansa. A cikin akan saƙon Allah sai ce to saƙon Allah ya kasu kashi huɗu. Ya ce kuma duk wani saƙon Allah yana ɗauko asali ne daga Allah ya ce ka yi ka ƙi, ko ya ce ka bari ka ƙi bari. Sai ce to waɗannan saƙon Allah sun kasu kashi huɗu. Ya ce duk inda ka ga wani ya ɓata ya fantsama cikin saƙon Allah, ɗayan hudun nan ya faɗa. Sai ce akwai azzunubul malakiyya. Azzunubul malakiyya su ne laifuffuka irin na girman kai, jiji da kai, walakanta mutane, ganin kowa ba kowa ba ne. Wani haka yake, yadda yake ji da kansa, wallahi ko hannu baka isa ka bashi ko gaisa ba. Ana ce musu azzunubul malakiyya. Waɗanda suka siffanta da wannan siffar, siffa ce ta ji da isa, wadda duk wanda ya siffanta da wannan kuma siffanta ne isheshe. Walahul kibriya fi samawati wal ard. Sai ce na biyu akwai adh-dhunubu sab'iyya, zunubai irin waɗanda kyarkeci, zunubai irin na shaidan, shine wadda shi kuma wannan zunubin shine hanya. Wannan duk suna ƙarƙashin azunubu shaitaniya. Sai ya ce na huɗu akwai azunubul bahimiyya, shine zunubi irin na dabbobi, irin su raguna da sauransu. To shi azunubul bahimiyya ya ce a ci zinace suke tasowa, domin azunubul bahimiyya su dama a ci ne a sha a bi mata. Duk inda ka ga rago bai da wani abu da ya wuce haka, duk inda ka ga taure bai da wani abu da ya wuce haka. Ya samu abincinsa ya ci, in ya ci, in ya gama ce ya bi ta. Sai ya ce to dukkan waɗannan ɓangarori na zunubai, ya ce wannan na huɗu na ƙarshen shine bayan Allah suka fi yawan aikatawa. Wato idan da za a kawo mutane 10 a ajiye a gabanka, a tambaye ka labarinsu da tarihinsu, a ciki za ka samu yana da wahala ka samu mutum huɗu da za su iya ɗaukan wuka su farke mutum. Masu wancan ɗabi'a na kashe-kashe da zub da jini su ne mafiya ƙaranci a cikin mutane. Wancan zunubi na jiji da kai da isa, ya ce inda za a zo da mutane, za ka samu a cikin mutane masu wannan jiji da kai da isan su ma su ne mafi kaɗan a cikin sauran mutane. Za ka samu sauran mutane, kaga cin kuɗin mutane, a ɗora mutum akan dukiya ya yi zalunci saboda buƙatar. Ya ce daga inda mutum ya shiga rufe, za a bashi amana ya ci amana, za a bashi amana dukiya ya ci amana, za a bashi ajiya ya ci amana. Zai ga wannan ya bita, ya ga wannan ya bita, ya ga wannan ya karɓi lambanta. Ya ce to ƙarshe sai ya isa waɗancan azuzuwa duka na sabon Allah. Ya ce ƙarshe in ba taimakon Allah ba sai ya kafirta. Yana daga cikin mafi munin musifa da yau jama'a suka fada shine maganan biye-biyen mata. Yau abin ya zo ɓangarori da yawa. Mata sun shiga harkar maza, waɗansu matan ma mata 'yan uwansu suke bi harkar maɗigo, harkar luwaɗi ya fantsama a cikin al'umma, namiji ya bi ɗan uwansa. Dukkan waɗannan alfasha yanzu sun yawa a tsakanin al'umma. Ka yi ƙoƙari, ka yi ƙoƙari ka kare kanka, ka nemi taimako ya dami duk waɗannan. Amin, amin, amin.
Daga cikin laifuffuka da idan ya sarƙafi mutum, idan ya sarƙafi mutum, laifuffuka idan ya sarƙafi mutum zai hana shi tsayuwa ya sauke wajibin da Allah ya ɗora mishi. To ashe dole akan kowane bawa da yake da lissafi ya nisance shi. Babu wani abu a cikin harkar zinace-zinace da neman mata in ba tonon asiri da kaskantar da kai ba. Wani ba su taƙawa zalika kai.
ولباس التقوى ذلك خير.
Allah ya ce tufa na tsoron Allah shine tufa. Ya sa hula, idan ka gan shi cikakken mutum kamar yana da kamala, amma galibi da yawa 'yan matan anguwan ko matan garin sun san tsiraicinsa. Yanzu wannan babbar riga akwai amfani? Babu. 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 Abu na ƙarshe a wannan zama shine mu ji tsoron Allah. Tsoron Allah shine ka ji kalmomin Allah, ka ji wa'azi daga Ubangijinka, ka gyara aikinka. Ba shine tsoron Allah ba a yi wa'azi ka yi kuka, amma ka koma ka je ka ci gaba da aikata abin da kake yi. Wannan kukan kan ba na tsoron Allah ba ne. Tsoron Allah shine ka gyara. Babu wani abu da yake da alkhairi a rayuwar musulmi kamar musulmi ya zama mai tsoron Allah. Tsoron Allah shine kiyaye dokokin Allah. Idan muka ji tsoron Allah, Allah zai ba mu mafita a rayuwa. Idan muka ji tsoron Allah, duk abin da ya matse muka rasa yadda za mu yi, Allah ya lamunce mana in za mu kiyaye dokokinsa, Allah ya ce zai ba mu mafita. Wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja. Allah ce duk wanda ya ji tsoron Allah ya kiyaye dokokin Allah, Allah zai ba shi mafita. Wa man yattaqillaha yaj'al lahu min amrihi yusran. Duk wanda ya ji tsoron Allah, Allah zai sa mishi sauƙi a cikin al'amuransa. Duk abin da zai yi a rayuwa, Allah zai kawo mishi abin da sauƙi. Wa man yattaqillaha yukaffir anhu sayyi'atihi wa yu'zim lahu ajra. Duk wanda ya ji tsoron Allah, Allah ya ce zai rufe zunubansa, zai kankare mishi laifukansa, ya yafe mishi, ya kuma ɗaukaka, ya girmama lada da zai bashi. In tattaqullaha yaj'al lakum furqana. Allah ce idan kuka tsare dokokin Allah, kuka ji tsoron Allah, Allah zai sa muku mai rarrabewa, abinda zai rairaye ya tankaɗe muku abinda zai mu al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wa laqad wasayna alladhina utul kitaba min qablikum wa iyyakum. Allah ya ce haƙiƙa mun yi wasiya ma waɗanda aka ba su littafi kafin kuma al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Allah ya ce mun yi muku wasiya a nittaqullah. Allah ya ce ku ji tsoron Allah. Alhajju ashhurun ma'lumat, faman farada fihinna alhajja fala rafatha wala fusuqa wala jidala fil hajji wa ma taf'alu min khairin ya'lamuhu Allah wa tazawwadu. Allah ya ce alhazai in za a tafi aikin hajji a riƙe guzuri, saboda kar mutum ya tafi je yana barace barace. Wa tazawwadu, Allah ya ce ku yi guziri, ku riƙe guziri, fa inna khayra zadi taqwa. Allah ya ce amma mafi alkhairin guziri da za ku riƙe, Allah ya ce ku riƙe tsoron Allah. Mafi alkhairin guziri da za ku riƙe, Allah ya ce ku riƙe guziri na tsoron Allah. Duk abin da ya ɓaci a cikin al'umma, duk abin da ya ɓaci a cikin al'umma, babu abin da zai gyara shi in ba tsoron Allah ba. Shi za mu gyara kuma Allah zai taimake mu. Idan ba mu ji tsoron Allah ba, Allah zai ji tsoron mu ne? Ina roƙon Allah ya ƙara ma rayuwar mu albarka.
Mana a cikin mizanin ayyukanmu da alkhairi. Wanda ya shirya waɗannan karatuttuka da malamanmu da suka tallafa wajen gudanar da waɗannan karatuttuka da 'yan agaji da duk wanda yake da hannu wajen gudanar waɗannan karatuttuka, Allah ya sa sakamakonsa aljanna. Allah ya tabbatar da digadiganmu akan imani da ayyukan alkhairi. Allah ya ƙara ma rayuwarmu albarka, Allah ya shiryar da zuriyarmu, Allah ya musu albarka. Waɗannan ƙasashe namu, Ubangiji ya saukar da rahama da albarka cikinsu. Shugabanninmu da jagororinmu, Allah ya musu albarka, Allah ya musu muwafaka, Allah ya musu jagoranci, Allah ya yi riko da hannunsu zuwa ga abin da yake daidai a duniyarsu da lahirarsu. Allah ya sanya alkhairi a cikin rayuwarmu, ya ɗora mu a tafarki na alkhairi, ya sa mu yi rayuwa a cikin alkhairi, bayan mutuwa mu riski alkhairi. Iyayenmu, Allah ya ji kansu da rahama, Allah ya gafarta musu, Allah ya haskaka kabarinsu. Malamanmu, Allah ya saka musu da alkhairi, waɗanda suke raye Ubangiji na alkhairi da kuma ladansa. Malamai da shugabanni da muke da dukkan waɗannan ƙungiyoyi da muka yi aiki tare, Allah ya saka muku da alkhairi. Allah ya ƙara ma rayuwarku da zuriyarku albarka. Allah ya tabbatar da alkhairi a cikin iliminku da kuma zuriyarku. Man Shaibu, Allah ya saka da alkhairi. Ni da Arama, Allah ya saka mana da alkhairi. Allah ya karɓi ayyukanmu. Malam Kamar, Allah ya saka maka da alkhairi. Allah ya ƙara ma rayuwarka albarka. Yan social media, masu kyamara da duk wanda yake da hannu, Ubangiji ya saka mai da aljanna. Allah ya karɓa mana, Allah ya karɓa mana. Wannan shi ne darasinmu na ƙarshe a wannan ziyara, sai kuma wani karo idan Allah ya sake haɗa fuskokinmu. Wa subhanaka.